Akramakallah, me zaka ce dangane da wani malamin Izala da ya magana akan cewa maulidi na da kyau, har ma ya kafa hujja da Shehul Islam Ibn Taymiyyah cewa ya halatta, hali kuma wasu daga barin 'yan izalan suna ganin cewa bai halatta ba?
Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ta alhamdulillahi, ban cika son yin magana akan abin da ya shafi 'yan ƙungiyoyi ko wasu firƙa na musulmi ba. Duba da yanzu lokaci ne da ya kamata a ce musulmi sun dunƙule, sun haɗa kai, abubuwan da yake ba wanda suke furo na reshe ne, wato kowa ya tsaya akan fahimtarsa, tunda ba wanda ya isa ya shiga zuciyar wani ya cire abin da ya fahimta ya yarda da shi ya sa nashi. To amma a bisa amana kuma ta ilimi, in aka yi maka tambaya kana da abin da zaka ce, to ya kamata a ce ka ce wani abu. Wannan bawan Allah ne ma na ji a maganganunsa suna yawo a kafafen sada zumunta, wanda ya yi maganganu masu kyau akan maulidi, wanda har ma ya kira ga 'yan uwa musulmi kan cewa kada ƙin da suke wa maulidi ya jawo su ringa ƙin annabi ba su sani ba. To wannan maganganu da ya suna da kyau. To amma abin da ya kamata mutane su sani shine su mutane kamar 'yan izala sun kasu kashi uku ne. Akwai kashi na farko wanda suna yin izalar su dan Allah, lillahi fillahi, su har a zuciyarsu suna yin ta tsakaninsu da Allah, kuma a ganinsu wannan ita ce siratal mustaqima. Suna da burin ma su mutu akan wannan aƙidar, kuma har ga zuciyarsu, har ga Allah, su iya fahimtar su kenan. Kamar yadda kowace firka ba wanda yake wata aƙida don ya shiga wuta, kowa gani neman tsira yake yi. To irin wa'annan mutane zaka samu suna da adalci. Mai adalci? A duk lokacin da wata gaskiya ta zo, ko da ta saba da fahimtar su, to zaka ga sun yi amfani da wannan gaskiyar sun aje fahimtar malamansu da waɗanda suke yi musu wa'azi. Wanda ina zaton wannan malami yana cikinsu, domin wannan abin da ya faɗa iyakar adalci kenan, duk da ya saba da maganganun malamansa ko mazahabinsa ko kuma fahimtar waɗanda yake bin ra'ayinsu a addini. Akwai 'yan izala kashi na biyu, waɗanda su kuma abin da suka ɗauki izala business, su sana'a ce. Duk inda za a samu kuɗi za su je su yi fafatuka, su yi duk yadda za su yi domin a samu hanyoyin da za a haɗa connection, a haɗa wa'azi ko a haɗa wani abubuwa da za a yi dabaru a karɓi kuɗaɗe. Wa'annan wato ba su da buƙatar gaskiya in dai ba daga gurinsu ta fito ba. Ko me za ka faɗa, ko hadisi za ka ja, in dai ya saɓa da fatawarsu, to sai sun san yadda za su yi sarara wannan hadisin ko su kawo wani tawili. Kai Ƙur'ani ma dan bayan da za su yi da shi ne, amma Allah da Ƙur'ani ma in ya fito da abu da yadda za su yi su ce yana da rauni da sai sun yi. Saboda su abin da suka ɗauki wannan harka tasu shine sana'a. Saboda haka wa'annan za ka samu ba sa yin adalci akan kowace firƙa ta musulmi, suna ɗaukar kowa ma kafiri ne, sai dai su ne kawai wato musulmi. Sannan da yawa za ka same su suna bin ra'ayin wa'yansu mutane ne ko wata ƙasa. Duk abin da za su faɗa ya ɓata wa wannan ƙasar rai ko ya ɓata wa'yannan malaman nasu rai, to ba za su yi shi ba. Saboda me? Ba sa neman yardar Allah sai yardar wa'yansu mutane da suke wa aiki. Sai firka ta uku, su kuma na 'yan neman suna ne. Su abin da suke shi shine su ɗauko wani abu gundume mai da za a faɗa nan da nan sai duniya ta ɗauka, ai wani malam wani ya ce kaza, sai ga an san mutum. Ta khalaftu uraf, da ka saba sai a san ka. Farrik ta sut, da ka rabu da jama'a sai kai ma ka zama shugaba a inda ka farraka ɗinka wannan. Saboda haka to irin wa'annan kashi guda biyan ba a la'akari da su. Duk mutumin da ya zama san girma yake ko san shuhura ko san shugabanci ko san ɗaukaka, to wannan duk abin da zai yi don jan hankalin mutane ya ɗaukaka a san shi, wannan zai iya yi. Dama ba Allah ba manzon Allah a cikin lamarinsa. Haka duk wanda yake abu don yana ganin wata hanya ce tashi ta neman abinci, to shi ma fa da wahala ka bashi wata fatawa da ta saba da tashi ya yadda. To amma wancan kashi na farko da suke yin abu kuma suna ganin tsakaninsu da Allah suke yi kuma hanyar tsira suka gani, to wannan kaga ba za ka tuhume su da wani laifi ba, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya faɗa, walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasu ummatan wahida wala yazaluna mukhtalifin illa ma rahima rabbuk. Ba inda za a yi mutane su zama a dunkule guda ɗaya.
A ƙarshe ina jan hankalin mutane, akwai wani hadisi na manzon Allah wanda Imam Nawawi ya kawo shi a cikin Riyadus Salihin, na wani bawan Allah da ya zo mutuwa. Tun kafin ya zo mutuwar yake gaya wa 'ya'yansa cewa idan ya mutu su ƙone shi, tokar su sheƙe ta tabi iska, su zuba ta a cikin kogi ta buruwa. Wannan bawan Allah yana mutuwa, 'ya'yan shi suka yi wannan wasiyar da ya yi, suka ƙone shi, suka sheƙe tokar. Bayan sun gama sheƙewa, Allah Tabaraka wa ta'ala tattaro shi ya haɗa shi. Ya ce, me yasa kai haka? Bawan Allah nan ya ce, ya Allah, na yi ne saboda jin tsoronka, ina jin tsoron gamuwa da kai, saboda shi ya san abubuwan da ya aikata ba daidai ba ne a rayuwarsa. Sai Allah ce, to tunda dai ka yi ne don tsoro na, to ni kuma na gafarta maka, domin ni arrahima ne kuma algafuru ne. Don haka idan muka duba da wannan, za mu ga ba za mu ninga wa musulmi hukunci muna kafirta juna muna yin abubuwa ba. A'a, duk mutumin da ka gana yin wani abu yana yi don neman yardar Allah, don neman kusanci da Allah, don neman tsira a gurin Allah, to ba shi da mahaliccinsa. Allah Tabaraka wa ta'ala fa da ya halicci aljanna ba don ya shiga cikin ta yayi ta ba, don ya zuba bayansa ne. Da ya halicci wuta ba don ya ɗebi mutane kawai don yana jin haushin su ya zuba su ba ne, a'a, shi ya san waɗanda zai sa a cikin fariqun fil jannati wa fariqun fil sa'ir. Saboda haka kada mutum ya zama yana yi wa Allah katsalandan da shishigi a cikin bayinsa. Ka yi ƙoƙari kai dai ka nemi gamawa lafiya, kuma kullum ka ringa nema wa bayin Allah wato shirya. Amma da zarar ya zama kana shiga cikin lamarin Allah, kana ware su wane 'yan aljanna, su wane 'yan wuta, to ka shiga harkar da ba taka ba. Shi ko Allah Tabaraka wa ta'ala baya son wannan. Saboda haka wannan bawan Allah da yake wannan bayani, Allah ya saka masa alkhairi. Sannan wa'ancan kuma da suke mishi martani, suke mayan masa da raddi kan cewa abin da ya ba daidai ba ne, to ba mamaki su suna daga cikin wa'ancan firƙoƙi guda biyu da na lissafa. Ba mamaki kuma su ma tsakaninsu da Allah suke yi, ba mu shiga zuciyarsu mun gani ba, amma dai wannan shine abin da muka fahimta. Wallahu alam. Assalamu alaikum warahmatullah.